Jama'a, barkanku dai. A bidiyon mu na yau za mu yi magana ne akan wani topic da ake ce mai liquidity. So idan kana son ka san menene liquidity, yanda ake gane liquidity da kuma amfanin liquidity a chart, ka nutsu da kyau ka kalli bidiyo ɗin nan daga farko har ƙarshe. Sabida na tabbata internet ɗin nan babu wanda zai zo ya maka bayanin menene liquidity step by step kamar yadda zan yi maka a harshen Hausa. So with that being said, bara mu maza mu hanzarta mu shiga cikin bidiyo ɗin gadan-gadan. In baka subscribing to this YouTube channel, gaskiya kana missing out, saboda duk sati aƙalla ina yin posting ɗin videos guda uku wanda nake magana cikakke akan menene forex trading, ya ake yin forex trading, sannan ya za a yi kai ma ka fara samun kuɗi da forex trading as a beginner. So with that being said, bara mu shiga cikin bidiyo ɗin gadan-gadan. Liquidity dai kawai abu ɗaya ne. Liquidity nan ne kawai inda chart yake tafiya. Yanzu na tabbata da muna yara akwai wata game wacce duk wanda da yake da irin Tecno phone ɗin na ƴar ƙarama, akwai wani maciji, game ɗin maciji ce. Za ku ga game ɗin, misali wannan screen ne na waya, so za ku ga akwai maciji. So macijin initially ƙarami ne, to amma sai ake ɗan ajiye wani ɗan abinci haka, irin ɗan abinci, wani lokacin abincin ƙato ne, wani lokacin abincin ƙarami ne, wani lokacin abincin ƙato ne. So macijin nan sai ku ga yana bin abincin nan, yana ƙara cin wannan abincin sai ku ga ya ƙara tsayi, kun gane? The more yana ƙara ci, in ya ci babba sai ku ga ya ƙara tsayi sosai. Haka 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 macijin dai inda yake zuwa inda abincin yake, yana ƙara cin wannan sai ku ga jelar shi ta ƙara tsayi. Haka haka macijin, sai in ya ci babba sai ku ga jelar shi ta ƙara tsayi. Haka haka dai kawai macijin yake, the more yana cin abinci, the more yana ƙara girma, kun gane? So exactly ita ma chart zigzag ɗin nan ba wanda ya san farkon shi, ko ba haka ba? Sai ƙarshen shi aka sani. Ƙarshen chart za ku ga kullum za ku ga candlestick yana fitowa, wani lokacin yana forming ƙasa, wani lokacin candlestick yana forming sama. Kawai dai chart ba shi da aikin yi yanzu sai kawai yin gaba. To me yasa chart yake yin wannan zigzag ɗin? To shi ma fa yanda macijin nan yake bin abu, definitely fa shi ma abincin nan yake bi. Nan gurin abinci ya bi, daga nan gurin yana ci sai yayi reverse, akwai wani abinci a ƙasan nan. Shine kuka ga chart yayi reverse. Daidai nan gurin akwai wani abincin shi ma, sai maciji ya je, maybe a nan gurin ma akwai, shine macijin chart zai je, akwai abinci a nan, akwai abinci a nan. To kun ga chart sai yayi haka, sai yayi haka. Kun gane? So liquidity shine wannan abincin. Wannan liquidity ne, liquidity ne, liquidity ne, liquidity ne, liquidity, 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 liquidity. So chart shi yasa za ku ga yana ta wannan zigzag ɗin. Liquidity kawai yake grabbing, in yayi grabbing sai ko kuma yayi sweeping ɗinta, sai ya je ya ci gaba da ɗauko wata. Kawai abin da chart yake kenan. So I hope yanzu kun fahimci menene liquidity. So yanzu ya kamata ku san types of liquidity ɗin, saboda liquidities ɗin suna nan da yawa kaca-kaca. Ba zan lokaci ba zai bar ni in ba ku gaba ɗaya examples ɗin types of liquidity ba, sai dai in kuna son in yi advanced lesson na topic ɗin nan liquidity, sai ku faɗa min a comment section, ni kuma zan duba zan muku advance. Wannan beginners ne, beginners class of liquidity, kun gane? So yanzu ya kamata mu san types of liquidity. So types, kalolin liquidity, types of liquidity, ko akwai kalolin liquidity. Kalolin liquidity yanzu misali na farko akwai imbalance. Imbalance dai ya haɗa da irin ku dinga ganin fair value gap, FVG, ku dinga ganin breaker blocks, ku dinga ganin inverted fair value gap, da dai sauransu, kun gane? Yanzu kamar misali last video ɗina na yi magana akan menene su, menene, I mean, fair value gap, inda na ce candlesticks ne guda uku suke forming. To in dai aka bar space a tsakiyan wannan na ukun, aka bar space a cikin nan gurin, so wannan space ɗin shi ake cewa fair value gap. Za ku yi expecting ɗin me? Chart zai yo sama, idan ya shigo to zai yi rejecting, kun gane?
Zai ci gaba da rejecting ne kawai, zai ta yin ƙasa chart in dai aka shigo wannan zone ɗin. So daga nan gurin zaka iya shiga trade in ka ga fair value gap, zaka jira a shigo shi, ana dawowa daga nan gurin sai ka shiga trade, sai ka ce za a yi dumping, sai a yi dumping. So wannan ɗaya daga cikin yanda ake gane fair value gap ne. Insha Allah a video ɗina na gaba maybe zan yi muku bayani akan ya ake gane fair value gap, order block, breaker block maybe da sauran wasu abubuwa. Ku faɗa min a comment section duk abin da kuke so. Da comment section ɗinku nake dubawa nake muku video. Kun gane? So comment section ɗinku is very very important. Duk masu yin addu'o'i, wallahi ina gani kuma ina jin daɗi sosai sosai wallahi. Dan gaskiya ba muku ƙarya ba, ba abin da yake bani farin ciki a duk wannan abin da nake face wayannan addu'o'in da kuke min. Thank you so much. Allah ya ƙara arziki, Allah ya bar mu tare. So number one kenan, wannan imbalance ɗin, imbalances kenan. Wannan types of liquidity ne. So sai abu na biyu a types of liquidity, bara in goge. Abu na biyu a types of liquidity is very important. Ana ce mai sell side liquidity, sell side liquidity and buy side liquidity. So menene sell side liquidity? Idan kuka ji an ce sell side liquidity, kafin mu fara komai, in kuka lura chart gaba ɗaya, chart duka charts, za ku ga chart yana tafiya ne a iya support and resistance. Idan kuka lura, chart yana da wani funny thing, za ku ga most every time ko uptrend kuka ga ana yi, akwai wani waje wanda misali aka fara wannan uptrend ɗin, kuma har ila akwai wani waje wanda in dai aka taɓa, ana taɓawa za a yi bouncing a dawo wannan ƙasan. Haka zalika ana dawowa ƙasan nan za ku ga an ƙara bouncing an je sama. Haka zalika ana zuwa, every time trade a support and resistance ake yin shi. Kun gane? Every fucking time. Shi yasa yanda ake kama trade, idan aka yi hakan nan, to ai maybe an bar imbalance a nan, in aka yi pull back aka shigo, maybe kana da confluence a higher time frame, ana tafiya uptrend ne, ka san bias ɗinka uptrend ake tafiya, sai kawai ka kama trade daga nan, sai ai ta tafiya, ai ta tafiya, ai ta tafiya. Haka zalika kana ganin an zo maybe point of interest ɗinka a higher time frame a daidai nan gurin, ka san ƙasa za a yi, sai ka ɗau trade sai a je. In most every time da inda kuka ga chart yana tafiya, to a support and resistance yake yawo, baya wuce wannan levels ɗin. Ko nan gurin ɗin nan support ne, nan gurin resistance ne ake kuma still tafiya. Duk abin da kuka ga ana yi chart, duk abin da kuka ga yana yi, a support and resistance yake. So duk inda sama, duk inda chart akwai sama, saman chart, duk saman chart nan ake cewa resistance area, resistance. Duk ƙasa kuma ana ce mai support area. Kun gane? Yanda zan muku explaining ku gane shine, resistance area yana nufin kamar misali gida da ceiling. Ceiling kaga ba za ka iya penetrating ba, ma'ana akwai wani invisible line wanda chart in dai ya zo sai dai ya bouncing back, bai isa ya wuce ba. Chart in dai ya zo sai dai ya bouncing, ba zai wuce wannan line ɗin ba. Amma ba line, babu line ɗin a ido, kai ne zaka maka shi kawai. Ka lura da kyau, maybe a chart zaka ga akwai gurin da ana zuwa gurin sai ayi bouncing, sai ga chart in ya ƙara zuwa gurin sai ya bouncing, in ya zo gurin ya ba, to nan gurin ya zama resistance zone. Kun gane? Support zone kuma haka zalika opposite ɗin resistance zone ne, gurin da in dai aka zo ana taɓa shi za a ƙara bouncing sama, in aka zo za a bounce sama. So wasu a cikin wannan zone ɗin suke trading kawai. Misali mutum ya lura in an zo nan gurin ana bouncing, in an zo nan gurin ana bouncing, so sai ya ce ana zuwa nan gurin ya san bouncing za a yi, sai daga nan kawai sai har ya san chart zai zo nan sama, sai kawai chart ɗin ya zo sama. Kun gane? A nan yawanci wasu suke yin support and resistance. Kun gane? Although akwai masu a break out sannan sai su dawo a ɗauki wani liquidity, wannan another topic ne. So with that being said, bara in ƙara muku bayani akan menene buy side liquidity da sell side. Wannan na muku shimfiɗa ne. Buy side liquidity shine support, shine resistance liquidity. Duk gurin da misali aka zo aka daki nan, aka daki nan, aka daki nan, nan gurin Sani akwai liquidity. Ko da chart ya yi haka, ko da chart ya tafi ya tafi, ku sani nan gurin akwai liquidity. To dole sai chart ya zo ya shanye wannan liquidity ɗin. Kun gane? Ya yi liquidity grab, maybe sai ya ci gaba da tafiya direction ɗinsa. Kun gane? Ko kuma ya yi sweeping liquidity, maybe sai ya ci gaba da tafiya opposite direction. Kun gane? To wannan shi ake cewa buy side liquidity. Kun gane? To akwai sell side liquidity. Shi kuma misali maybe in aka daki nan, sai ku ga an yi sama, an daki nan, to sai aka zo sai aka yi tafiya, aka tafiya. To kun ga nan gurin, definitely shi ma wani lokacin sai an zo an shanye liquidity nan, sai a ci gaba da tafiya ko kuma a ci gaba da tafiya ƙasa. Kun gane? So under buy side liquidity and sell side liquidity ɗin nan, zan saka wani abu wanda shine the most important abu wanda ya kamata ku sani game da liquidity, wanda duk inda kuka ga turning point, wannan liquidity ɗin ana ce mai A and V liquidity, A and V liquidity. Kun gane? Kamar misali chart, kun san abu biyu yake haɗawa: ko chart yi haka, ko chart yi haka. Definitely idan ana yin uptrend, za ku ga haka ake yi: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, ko ba haka ba? So kun ga me? In kuka lura, nan yayi shape ɗin A, kawai haka ne ba a yi ba. Kun gane? To wannan shine liquidity. To kun ga A ko? In kuka lura, daga nan kuma ya haɗa V. In kuka lura, ya ƙara haɗa A. In kuka lura, ya ƙara haɗa V. In kuka lura, ya ƙara haɗa A. In kuka lura, ya ƙara haɗa V. In kuka lura, ya ƙara haɗa A. Kun gane? So duk inda kuka ga duk turning point, duk inda aka juya, duk inda aka juya liquidity ne, kuma sai an yi sweeping ɗin shi. Yanzu misali nan gurin da aka taho daga nan gurin, da aka taho daga nan, aka taho daga nan, to a daidai ina aka juya aka dawo ƙasan nan? Daidai nan gurin ko? To nan gurin da kuke gani liquidity ne, kuma dole sai an zo an yi sweeping ɗin shi. Kun gane? Daga nan, daga ina kuma aka yi turning aka koma V? Nan gurin ko? Daga nan da aka yi haka, sai aka juya sama. To kun ga nan gurin shi ma liquidity ne. Daga nan gurin da aka yi sama aka yi ƙasa, nan gurin shi ma liquidity ne. Haka zalika nan gurin liquidity ne. Haka zalika nan gurin liquidity ne, liquidity ne, liquidity ne. Sai in an yi haka, to liquidity ne. To ya kamata ku gane cewa ko ina sai an yi sweeping ɗin shi. Ya kamata ku san da wannan, ko ina sai an yi sweeping ɗin shi. Kun ga yanzu nan, idan kuka lura, chart ai ya zo ya komo sama, ya yi me? Ya ɗauke wannan liquidity. Kun ga wannan liquidity cancel, ko ba haka ba? Haka zalika nan. To kun ga amma akwai wannan, an bar wannan liquidity ta ƙasa. To da chart ya tura saman nan, ba da akwai liquidity a nan ba? Idan kuka lura, da chart ya ƙasa, sai da ya zo ya ɗauke liquidity nan ko? Kin ga sauran wannan liquidity, wannan cancel, amma akwai, mind you, akwai wannan, akwai wannan liquidity ko? To sai aka ci gaba da tafiya. Kun ga akwai liquidity a nan gurin, mind you, sai da chart ya ɗauke ta. Kun gani? Chart ya ƙara ɗauke wannan. Kun gani? So yanzu kun ga, idan kuka lura, gaba ɗaya an ɗauke wa'innan liquidities ɗin. To ku sani chart shi yasa za ku ga maybe ana ta sama, ana ta sama, sai a zo kawai ana yin wani, ana yin choke, aka ɗauke wannan liquidity, sai kawai ku ga an zo an ci gaba da ƙasa, an ci gaba da ƙasa, an ci gaba da ƙasa, an ɗauke liquidity nan, an ɗauke liquidity nan, an ɗauke liquidity nan, an ɗauke liquidity nan. Kun gane? Kuma idan kuka lura, wannan gaba ɗayan su duk liquidity ne, saboda me? Duka a turning point aka ɗauke su, a'a, suka yi forming ko? Each turning point, turning point, turning point, su ma duk liquidity ne. Kun gane? To chart, in kuka lura, kamar yadda na muku bayani, macijin nan ne, liquidity kawai yake nema. Kun gane? So wannan ita kanta liquidity nan za a iya ce mata resistance liquidity, ko kuma ka ce mata sell side liquidity, ko kuma still ka ce mata trend line liquidity. Kun gane? Kun fahimce ni? So I don't know if you guys are comprehending, amma dai I'm trying to simplify things by all means. I'm trying to make things look so much easier. Game da duk wanda yake da question, sai faɗa mun a comment section. So kafin mu ci gaba da lesson ɗin nan namu na yau, akwai one on one mentorship da nake yi, wanda nake koyarwa da mutane yanda ake yin trading. Well, duk wata bana ɗiban mutane su wuce mutum 10. So wannan opportunity ne wanda Kusan sai wata-wata nake buɗewa. So in kana son wannan watan ka zama part of my student wanda nake koyar da su live, wanda za su tambaye ni questions. Kun ga ko yanzu ba kwa tambaya na question, kawai ina koya muku abu ne, maybe wasu ba su gane ba, amma still za mu skipping. So amma wancan kuna kallo na ina trade, zan nuna muku strategies ɗin da nake amfani da su. Akwai students ina wanda wata ɗaya baya yin yawa, wata ɗaya yayi yawa, bayan graduating ɗinsu da na yi, sun fara shiga financial market. In prop firm ne, sun karɓi prop firm ɗin nan, sun fara yin cash out da sauran abubuwa. Kun gane? So teaching methodology ɗina ya bambanta da na kowa. Ban san me yasa mutane suke mai da forex trading yake looking kamar wani abu na mai mugun wahala ba, alhalin with good proper guidance abun nan kowa zai iya shi, saboda tunda na iya, I believe kowa ma zai iya wannan forex trading ɗin. So idan kana son ka yi registration, kar ka tura wa wani kuɗi, kar ka tura wa kowa kuɗi. Akwai link a ƙasan bidiyo ɗin nan nawa, za ka ga na saka one on one mentorship registration. Ka je ka danna, za ka ga inda aka saka ka saka sunanka da address ɗinka da ko phone number ka ne. Za ka ga sun nuna maka kuɗin da za ka biya. Kana biya kuma za ka ganka a wani group. So kawai in ka nutsu da kyau a group ɗin nan, za ka ga necessary abin da za mu fara bi'iznillahi. Kuma shikenan, ka zama part of my student. Kuma kuɗin registration ɗin na yi making ɗin shi very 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 cheap, wanda ina tunanin daga watan nan ba zai ƙara zuwa da kuɗi da arha kamar yadda na saka a wannan karan ba, saboda initially ma yanda dama on a normal day nake charging one on one mentorship ɗina, kowa ya sani ₦100,000 ne. To amma yanzu na yanke shi, na mai da shi ₦70,000 kacal. Wannan 70,000 ɗin wa iya mutane biyar ne da suka maza suka yi joining. So mutum 70, mutum biyar suna zuwa suka siyi wannan one on one mentorship ɗin, zai dawo kuɗin shi normal 100,000. Kuma iya watan nan ne ma zai zama 100,000, saboda by next month definitely zan ƙara shi, saboda knowledge ɗin da nake badawa seriously ta fi wannan 100,000. Ku kanku a free videos, na tabbata mentors ɗinku da dama wanda kun biya su 200,000, dubu ɗari kaza, ba sa koya muku rabin abin da kuke samu a wannan YouTube channel ɗin. So ya kamata ku hanzarta kuma za ku je ku danna link ɗin nan domin ku maza ku je ku yi register, ku zama part of my students. Kwana 5 kawai na yanke na ɗiban student, sabida bai fi saura sati ɗaya ba za mu fara lectures, saboda a satin sallah za mu fara yin lectures ni da student ɗina. Game da wanda suke cewa physical ne, a'a, online ne, online ne, live class ne. Za ku rinƙa ganin fuskata, za ku rinƙa ganin abin da nake yi a cikin kwamfuta na, zan gan ku, za ku, in fact the class is daidai yake da kawai physical ne, saboda ba wani bambanci. So kar na cika ku da surutu, bari mu ci gaba da abin da ya kawo mu. So another type of liquidity, akwai wani liquidity wanda ake ce mai session liquidity. Wannan session liquidity ɗin yana da matuƙar amfani, saboda students ɗina a kullum in sun tashi sai sun yi amfani da wannan session liquidity ɗin, saboda akwai wani strategy wanda na nuna musu wanda ake ce mai Judas swing, wanda strategy ɗin nan ina ji da strategy ɗin nan, saboda strategy nan never fails me. Kuma ana amfani ne da wannan session liquidity ɗin. Kamar yadda na gaya muku, muna da sessions. Sessions dai wani lokuta ne wanda aka fi yin abu kaza a cikin wannan lokacin. Kamar yanzu misali, kowa ya san ai akwai Asian session, akwai London session, sannan akwai New York session. So Asian session, sallar kasuwa a lokacin nan za ku ga market ta fi yin consolidation, ma'ana ranging, babu volatility, ba a sama sosai ko ƙasa sosai, kun gane? So ita kuma London session ɗin nan, kowa ya san London session abin da aka fi, tunda akwai nan gurin, kamar yadda na gaya muku, ya zama me? Ya zama resistance zone ko? Nan gurin ya zama me? Support zone. Kun ga liquidity ne a nan, liquidity ne a nan. So London session zai ɗauke ɗaya, sai ƙara zuwa, sai ɗauke wannan. Kun ga ya ɗauke liquidity nan, ya ɗauke liquidity nan. Kun gane abin da ake yi kenan. So New York session kuma, idan ba a yi wani manipulation a wannan London session ɗin ba, so zai ci gaba. In ya ɗau direction, shi kawai tafiya yake yi. Haka zalika in ya maybe fara reversing, to zai ta tafiya ƙasa ne. So in ka gane yanda gaba ɗaya wa'innan sessions ɗin suke, Baka da matsala, za ka rinƙa trading sosai sosai. So ni yawancin ɗalibai na a nan suke trading. Za su jira maybe wannan, tunda akwai liquidity a sama, akwai liquidity a ƙasa, za su jira akwai specific time wanda in an ɗauke liquidity nan ta ƙasa, mun san cewa wannan liquidity za a yi targeting. To daga nan gurin ɗalibai na kawai sai su kama trade, kawai sai a je a shanye gaba ɗaya liquidity nan da su. It's very very easy. So wannan ma ita ma part of liquidity ne, session liquidity, kuma tana da matuƙar amfani wanda kowa ya kamata a ce ya san menene session liquidity. So ɗazu na fara muku magana akan trend line liquidity. Well, shi dai trend line liquidity support and resistance ne kawai, kun gane? Support and resistance ne, kun gane? Amma maybe wannan uptrend ake yi, kun gane? To aka zana wannan trend line liquidity ɗin nan. So yawancin masu trend line liquidity, masu amfani da trend line liquidity, sun riga sun san akwai liquidity ai duka a nan gurin ƙasa ko a sell side ɗin nan. To kuma sannan buy side ɗin nan su ma sun san gaba ɗaya akwai liquidity, ko ba haka ba? Sun san sai an kwashe. So abin da za su yi, suna yin abu guda ɗaya ne wanda za su jira a yi break out. Kun ga an fasa wannan liquidity, ko ba haka ba? An fasa. To daga nan gurin sai su yi targeting ɗin wannan liquidity, sai a tafi sama da su, sai su shiga nan gurin. Wasu kuma yanda suke shiga trade, za su jira a yi break out ɗin. Idan aka yi breaking ɗin liquidity ɗin nan, idan aka yi breaking liquidity nan, sai su jira a yi retesting ɗin wannan trend line ɗin nan, sabida gaba ɗaya gurin nan ya zama yanzu ana breaking. Kun ga nan ai support ne ko? To amma ana breaking, nan gurin zai iya dawowa resistance. So suna taɓa, ana taɓa shi ya zama resistance, sai ai ƙasa. To sai su bi daga nan gurin, maybe sai su targeting ɗin wannan liquidity ɗin ta ƙasa. So kawai sai a shanye liquidity nan su, kun gane? So wannan ita ma liquidity ɗin ana matuƙar amfani da ita. In fact, liquidities ɗin suna nan da yawa kaca-kaca. Mun magana idan kuna son in yi advanced classes akan wannan liquidity ɗin, sannan kuma specifically yanda ake amfani da ita a cikin chart, zan iya shiga computer na duk in nuna muku breakdown yanda ake yin amfani da gaba ɗaya liquidities ɗin nan. So in kun ji daɗin video ɗin nan, kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing to this YouTube channel, saboda ina gaya muku babu inda za ku samu kayan banza free of charge, ba ko sisi, sama da wannan channel ɗin. So you can't afford to lose ka rinƙa samun free opportunity, freebies. Sannan time to time ku kun sani ina yin giveaway a Telegram group ina. So in baka Telegram group ina, maza zan aje link a ƙasa, za ku ga na saka my Telegram group, sai ka maza ka shiga ka je kai subscribing, saboda time to time ina aje important opportunities. Sannan ina yin posting ɗin irin su giveaways na prop firm account da kuɗi da sauran valuable informations wanda ba lallai sai na zo nan YouTube na faɗa ba, saboda mutane na na Telegram na fi ji da su, kowa ya sani na fi ji da su, saboda su ne family ɗina wanda tun da muke tare, kuma they are loyal sosai sosai. So in kun ji daɗin video ɗin nan, let me know in the comment section. Kuma sannan in kuna jin daɗin irin video ɗin nan da nake yi na black na whiteboard, ku faɗa min, zan ci gaba da yin irin shi. In kuma akwai wani irin content da kuke son na dawo yi, ba wai na wannan ba, in dawo irin content na da, ku faɗa min a comment section. In kuma mix kuke so in dinga yi, in dinga shiga computer na hallau in ƙara haɗawa da na whiteboard ɗina, shi ma still ku gaya min. Definitely duk abin da kuke so kusan shi zan yi. Kar dai ku manta ku danna wannan ƙararrawar da take gefen wajen subscription button, saboda ina posting video ku kasance ku ne kuka fara ganin video ɗin nan. Saboda kun san wani abu da internet, wanda suka fara samun information sun fi kowa samun kuɗi a internet ɗin, kun gane? Inda Allah ya taimake mu kenan, mun riga mun shiga abubuwan internet ɗin nan da wuri, saboda kamar lokacin da ake dropshipping a arewacin Najeriya, ba a san me dropshipping ba, amma ni na daɗe ina selling ɗin millions da dropshipping. So kamar su irin su affiliate marketing wanda na sassamu manya-manyan kuɗaɗe da shi. In fact, ina kan samun kuɗaɗe da irin duk waɗannan abubuwan. Sabida me? Saboda na riga na yi joining tun da wuri, tun kan information ɗin ya cika gari. So kun ji daɗin video ɗin nan, kar ku manta ku sharing, ku subscribing to this YouTube channel. Thank you, sai mun haɗu a video na gaba, and stay blessed. A sha ruwa lafiya.